Masu ciwon shuga da yawa suna da damuwan yin bayan gida. Wani ma sai ya ce maka ya yi kwana 5 bai yi bayan gida ba. Akwai wani patient da na gani wanda ya ce min shi kan ma normal ne, zai iya yin kwana 5 zuwa sati 1 bai yi bayan gida ba. Kuma in ya zo yin bayan gida, wahala ne yake basa, da kyar yake fita. Ya ce min ma yana fita kamar kashin akuya. Mutane masu ciwon shuga suna samun wannan babban damuwa. Damuwan da suke samu daga wanda in ya ci abinci baya sauka, sai a ciki kamar dutse, sai yana ta gyasa, zuwa ga wanda kuma yake samun ulcer kamar heartburn, zuwa ga wanda kuma baya iya yin bayan gida. Duk wayannan alamomin complication na diabetes ne. To yaya irin wannan yake faruwa? Muddin ciwon shuga ta taɓa jijiyan da yake zuwa ciki ko hanji, ana samun damuwan nan. In ya taɓa jijiyan da yake zuwa ciki, za ka gan cewa ciki ya gagara saukar da abinci kasa. In ya gagara saukar da abinci zuwa hanji, sai ka ga mutum ya ci abinci ya tsaya kamar dutse. Wani lokaci ma waɗansu mara lafiya za su ce wai sai sun yi amai ma kafin su samu sauƙi. Banda haka kuma, in ita ciwon shuga ta taɓa jijiya da yake hanji, za ka gan cewa hanji baya saukar da bayan gida daga ciki don ka samu ka fitar da shi, sai ya tsaya a cikin hanjinka, ka gan ka gagara yin bayan gida. Duk wayannan alamomi ne na ciwon shuga. To yaya za a iya magance shi? Na ɗaya shine dole a canja abinci. Duk mai ciwon shuga wanda baya cin ganye ba zai taɓa rabuwa da wahalan bayan gida ba. Don haka yadda na yi bayani, ku ci ganye da yawa, ko ma meye ne za ku ci, kamar in ka yi hannunka haka, haka ne yawan ganyen da za ka ci. Banda haka kuma, in kana da hali, tsakanin abinci ma kana cin kwaɗon ganye, a yanka lettuce, a yanka kabeji, a yanka tumatir, in ka so a barbaɗa garin karago, sai ka yi amfani da shi. In kana haka, ba yadda wahalan bayan gida zai dame ka ko kuma cikinka ya tsaya yana nauyi. In wannan ya gagara, akwai magani da muke bayarwa da zai taimaka saukar da abinci kasa. Banda haka, ko da me kake yi, in zancen complication ne, muddin shuganka baya da kyau, ko da me ka yi ba za a dace ba. So na gaba shine ka gyara shuganka don ka samu lafiya.